Yana can yana yawo, yana eban hotuna da yan bid'a, a tsammanin shi sai za su bashi ƙuri'a. Wanda kake bi ɗin nan ba fa a jihar da zaka nemi takarar yake ba. Hasali ma wasu cikin yan dariƙa mahaukaci suke ɗaukansa. Kai kana ta bin shi riɓi-riɓi, kai da kake da aya biyadihil mulk. Har ɗan siyasa ya fahimci wannan ayan ya fika. Ba yi ɗan siyasa a Kaduna wanda ya tsaya takara ba, wasu daga cikin miyagu a garin Kaduna State suka fito suka ce ba za su yi shi ba, ya ce duk wanda ma ya zaɓe shi a cikin su Allah ya tsine masa. Ya ci mulkin ko bai ci ba? Ashe kenan ya fika tauhidi. Ya ci ko bai ci ba? A ƙasan nan Muslim Muslim ticket da aka kawo ta aka yaudari musulmai da shi, kafuran ƙasan nan ba su haɗu ba suka ƙi zaɓe. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara a ƙaddaran mu sai an yanka mana tiketin wahalan, bai hau ba? Yaushe da iliminka da ayoyinka da haddanka na Ƙur'ani, hadda nambobi kake bayarwa, ka kasa tunawa da biyadikal khair, biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka kasa gane cewa biyadihil mulk, Allah madaukakin sarki a hannunsa yake. Wannan alkhairorin duka shine mamallakin su. In ya so ya ba ma wanda ya so, ya ƙwace a hannun wanda yake so. To wannan shine tauhidin da muke bukatan. Kaga malaman ma suna fa bukatan a koyar da su tauhidin kenan. Allah ya sa mu gane. Saboda haka wal mudabbiru li shu'unil alam, Allah shike juya dukkanin al'amarin duniya kulla gaba ɗaya. Yuwalli wa wato ani wa ya'zil, Allah shi yake nadawa kuma shi yake tubewa. In Allah ya so sai ya nada ka, in ya so kuma sai ya tube ka. Idan ma bai tube ka ba, in ya so mulkin na shekara 2 za ka yi ko shekara 1, yana cikawa sai ya ɗauki rayuwarka. Dukkanin security da kake da su ba wanda ya sai ya tsada malakul mauti ya ɗauke ka. Haka ne? Wa yu'izzu, Allah shi ke ɗagawa, wa yuzillu, yake kaskantar da wanda ya so. Qadirun ala kulli shay'in, Allah mai iko ne akan komi. Yusarrifu al-laila wan nahar, yana juya dare da wuni. Wa yuhyi, yana raya, wa yumitu, yana kashewa. Wannan duka hannun Allah yake. Allah ya ce qul illahumma malikal mulk, kace musu Allah shine mamallakin mulki. Tutil mulka man tasha, kana ba da mulki ma wanda kaso. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, ka ƙwace a hannun wanda kaso. Wa tu'izzu man tasha, ka daga wanda kake so. Wa tuzillu man tasha, ka kaskantar da wanda kake so. Biyadikal khair, a hannunka dukkanin alherori suke. Mulkin kai kake bayarwa, in ka so sai ka ba mutum gwamna, in ka so sai ka kayar da shi. Yawa, in ka so sai ka bashi shugaban kasa, in ka so sai ka hana shi, in ka so sai ka bashi reps kuma ka hana shi zaman lafiya. Haka abin yake. Sai ka ga mutum da secondarial amma ya zama gwamna a garinku. Ga profesoci nan suna nan suna cin turanci, amma kuma mene? Kuɗin mai ɗin motocinsu ya fi ƙarfinsu. Shi da secondarial zai hau mene? Mulkin kuma ya mulke su. Haka Allah yake, ba ruwansa shi. Shi ne ba kauye ya je aikin haji, ɗan birni kuma fa kuɗin karyawa ma ya gagare shi. Allah kenan. Shi ne tulijul laila fin nahar, Allah shine yake juya dare ya kawo wuni. Wa tulijul nahara fil layli, ya shigar da dare, ya shigar da wuni a cikin dare. Wa tukhrijul hayya min al mayyit, Allah shi yake fitar da rayaye a cikin macece. Wa tukhrijul mayyita min al hayy, yake fitar da macece a cikin rayaye. Wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab, Allah shi yake azurta wanda ya so ba tare da lissafi ba. Ka tambayi masu dukiya ka ji, shin a lokacin da suke yin kuɗi su tara dukiya, Allah na shawari da su ko ya san dalilin da yasa yayi? Idan Allah ya tashi tara maka, to Allah ya tashi tara maka, yakan tara ma babu dalili. Sai ga mai yankan facce ya zama miliyoniyan garinku. Akwai bawan Allah da na sani muna yara a nan titin Jahu, ya zo a lokacin da ya zo yana acaɓa, hayan acaɓan yake karɓa, yakan karɓa ne ya je ya yi. Ya zo har zolayansa ake yi, yayin mu suna zaulayansa a lokacin. Yakan sha gari ba siga, yana ƙoƙarin tara kuɗin da zai samu ya mallaki mashin ɗinsa na kansa. A yanzu haka bawan Allah na ya ba wa miliyan 800 baya. To shi kuma ka ce mene? Lokacin da ya zo masu masa dariyan fa suna nan, ba wanda ya fi ƙarfin cefanen gidansa a yanzu haka. Allah kenan, ba ruwansa. Lokacin da Allah ya tashi azurta ka, ba zai yi shawari da kowa ba. Saboda haka malamanmu, Allah ya ba ku babban ni'ima. Ni'iman da ya ba ku shine ya ba ku ilimi. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya bashi ilimi, ya gama masa ni'ima duniya da lahira.
To abin da ya rage ma shine ka daina tsoron talauci, ka dogara ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yau anan za mu tsaya.